Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka. Ka saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da
Eh, za ku samu.
Oh, in zalin
Mutanen Wai za su je store za su duba.
Ok, madam.
Zan koma. Su Alhaji Lawan za su zo saboda za mu tattauna maganar zaɓen nan da yake zuwa.
To shikenan ciyaman. Na gode.
Allah ba ta. Allah ba ta.
Yawa, sauka lafiya.
In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Walidu.
Na'am, mai gida.
Lafiya ƙalau, na gajiya.
Wato wata matsala ce ta faru yanzu. Kawai muna tsaye a waje da ni da Abdullahi. Kawai sai ga wasu mutane sun zo sun tafi da shi.
Me? Su waye su? Kuma ina za su kai shi? Me ya masu?
Ina zuwa, kwantar da hankalinki. Abin ba na tashin hankali ba ne, kwantar da hankalinki. Kina ji na? Insha Allah duk mutanen da suka ɗauki Abdullahi suka tafi da shi za su dawo da shi. Kawai abin da nake so da ke, ki iya bakin ki, kar ki gaya wa kowa wannan daga ni sai ki. Insha Allah zai bayyana. Yanzu ma haka maganar da nake miki can zan tafi. Ki haƙuri.
Na taka cikawa ta domin cika shi.
Subhanallah. Abida. Abida.
Abdullahi. Kai ne?
Abida, ni ne.
Kar ki tashi.
Batta.
Ka yi haƙuri, kar ka hukunta ni da abin da ya faru.
A Abida. Wallahi ko da a ce ramuwa zan yi akan laifin da kuka Abida, na rama fiye da abin da kuka yi.
Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da ba.
Jiya Alhaji yana kiran ka.
Allah. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma.
Kafa da kafa nake so.
Kama Allah za ka cimma iyaka. Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure.
Ba dai bala ba ranka gari. Ba ai ni abin da ka bani shi na bashi. Sai dai in ba su duba ba da kyau ko kuma canza mana suka yi. Yanzu dai ina kan hanya ta zuwa gida, na fito daga asibiti. To shikenan, zan nemi shi yanzu nan. Aikin banza kawai. Hello? Wakilin store, me baka cikin jakan nan?
Hodar Iblis ta.
Me ka saka kuma a cikin store ɗin naku?
Abin da ka ban shi nisa.
To yanzu haka dai jami'an sha da fatauci na mayagun ƙwayoyi suna cikin store ɗin. Kuma sun ce garin alkama ne a ciki ba hodar Iblis ba. Ya aka yi haka?
A'a wallahi Alhaji, ni nissata da hannuna ni nissata. Sai dai in can wa'inda sun ka basuwa da farko suna sun ka canza ta. Ko shi Alai Tanko shi na yadda ya sayo abin da ba ƙwarai ba, tunda ba harka ta ba, shi na kila an ka ba mu abin da ba daidai. Amma ni kan abin da ka ban shi nissa wurin.
Wato ni abin da nake zargi, inda aka sayarwa da Alhaji Tanko sun cuce shi, kuma sun lura cewa bai san harkar nan ba kwata-kwata. Amma duk wanda muka kama da hannu a cikin wannan cin amanar, to amana za ta ci shi.
A wallah haka nan na. A duk wanda adda hannu cikin wanga ce amana, in an kama shi amana ce, amana ɗaya ka ci.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum.
Me suka maka?
A kwantar da hankali ki, ba abin da suka.
Ka saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah.
To, ina jin ka, faɗa min suwa suka sace ka.
Wato kin gane baban budurwar nan tawa ce, kin gane ta? Abida. To shine babanta ya turo kawai aka sace ni da ƙarfi, aka ɗauke ni aka.
To me ka masu?
A'a, kin gane wai yarsa ce ba ta da lafiya. Abida kenan wacce muke soyayya da ita. Shine ta ringa kiran suna na haka, sai likita ya buƙaci ni in ji. Ni kuma na ce ba zan je ba. Shine fa ya turo aka ɗauke ni da ƙarfi fa aka kai ni.
To fa. To amma me yasa ka kwana a can?
Wato likitan ne gaskiya buƙaci haka, cewa ya kamata in zauna a ga yanayin jikin nata. Shine kawai dalilin kwana. Kuma alhamdulillahi an sallame su ma sun tafi gida, sai dai kuma ya ce in ci.
To me zaka je kai masa?
To ni na san masa ma. Na san masa, ni ban sani ba. Kawai dai ya ce in je, kuma ni ma ban ga dalilin zuwan na ba.
Ni dai a nawa tunanin cewa zai ka aure 'yarsa. Kuma ni ina mai baka shawaran da ka amince ka yarda ka aure ta.
In aure ta fa kika ci. A auro wata a kawo ta ta zauna da ke da ita. Ke ce kike faɗar haka daga cikin bakin ki?
Anya kuma uke ce.
Baban Ummi kenan. Ko za ka faɗa min ba ka santa?
A'a, ai ba zai ki Abida. Dai abin ne na ga da nauyi. Ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muryar abokina ba?
Eh, shi ne ya zai faɗa ban an sace ka.
To, okay.
Wallahi shi ya zai faɗa ban.
Okay to, ina ganin bari in je in same shi.
To shi ke.
Da ni da rayuwata, Allah masanin yau da gobe ya zata kasance.
Abokina, yaushe kuma ka dawo?
Yanzu na dawo, amma ba su mun komai ba.
To me suke neman ka da shi to?
Yaran Alai Sammani ne fa.
Kai? To me yake faruwa to?
Wurin Abida suka kai ni.
To ai abokina, nayi da kai. Ka je ta lalama, ka ƙi. Sai da suka nuna ma ƙarfin tuwo tukunna ka je.
To ni zuwa na ma na ji daɗin zuwa na, domin ban ɗauka cewa jikin nata ya yi tsanani haka ba. Sai da na je na gane wa idanuna.
Allah sarki. To ya jikin nata?
Eh, an sallame ta ma. Amma dai ina mai tabbatar ma zan je gidan.
Za ka je gidan kuma? Me kuma za ka je kai mata?
Habiba.
Na'am.
Ki kai ta ɗaki ta huta, sai ki dafa mata abin da ta sa a bakinta.
To Abba.
Wayo kasuwanci na, hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan ɓata komai.
Ina son magana da kai.
Sai ki bari sai na dawo ko?
Ta yiwu lokacin da zaka dawo ni ba na.
Ina ji.
Amma ai ya kamata a ce ka samu waje ka zauna domin magana ta ai tana da muhimmanci.
Duk muhimmancin ta ya kamata ki faɗa, ina jinki.
Magana yarinyar nan ce. Dan Allah ka daure ka bar su su yi auren nan. Ka ji dai abin da likita ya ce.
Idan na ki fa?
Shikenan. Iyakacin kwananta ya kare sai ta mutu kowa ya huta ko? Kafaffe. Kafaffe kawai. Ai in dai ka sa kanka abin da ka ce za ka yi shi za ka aikata, babu wanda ya isa ya canza ka. Kana nan da halinka ba za ka canja shi ba. Kai ka sani in ta mutu ni na rasa, kai ma ka rasa, ai dukkan kowa ya rasa.
Wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, sana Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka.
Me yake damun ki yanzu?
Ciwon kai ne yake damuna sai zafin ƙirji.
To likita ya ce ki ci gaba da shan magungunan ki, kin ji ko? Insha Allah komai zai zo da sauƙi kuma za ki samu sauƙi. Yanzu me kike so ki ci?
Ba komai mama.
A'a, ya za ki ce ba komai? Bayan likita ya ce ki rinka cin abinci kuma ki sha magunguna. Faɗa min me kike so yanzu?
A kawo min ti.
Ti da me?
Da kwai, amma dafaffen kwai nake so, kar a soya.
To kar ki damu.
Bari in je in haɗa mata tuwo.
A'a Habiba, i zaman ki. Zan shiga kicin ɗin da kaina, kin ji ko? Yanzu zan je in kawo miki, kin ji ko? Sannu ko?
Habiba, Ni ko ina so in tambaye ki.
Na'am.
Kin gama makaranta kuwa?
A'a, sauran mu tambaye mu gama.
Idan kin gama wani wata kike yi? Wani university kike so ki shiga?
Tafawa Balewa.
Wani course kike so ki karanta a cikin makarantar?
Accounting.
Aikin banki kenan?
Gaskiya dai dan ni kin san ina son in ga mashin yana irga kuɗi far ni kuma ina rafin ina ajiyewa.
Kina da abin dariya Habiba. Daman ina so in tambaye ki, wannan mutumin da izo ido ba ni, menene alakan ku da shi?
Wai kina nufin Habibu? Saurayina ne.
Habiba, saurayi kuma? Daman kin san shi?
Na san shi dan ya je Kaduna ma sau 4.
Kina nufin a Kano yake da zama kenan?
Eh.
Kin san babban mutum ne. Abba ne ya hana shi zuwa wurin shi, wai sai na gama secondary school.
Yana da kyau a ce kin kiyaye da irin mazan mu na yanzu. Ki bi a hankali, Habiba.
Insha Allah.
Ki je ki ce Hajiya ta kawo min tea, ita nake jira tun ɗazu.
Muna tafiya a cikin mota sai fito a gaban motar kuma. Ashe idona ne ke raya miki a zahiri ba ki ba ne ba.
Wai kai Habibu, har yanzu baka yadda mahaifinka baya raye ba?
Umma, na yarda. To amma zuciyata ce take yi min waswasi. Sai in ga kamar zai dawo ya rayu da ni. Na kasa ƙaryata haka.
Ya kamata ka yarda wanda ya mutu ya mutu, ba a dawowa in an mutu.
Haka ne.
Yanzu ina wancan mutumin yake? Ka kai shi asibiti? Ko kuma ka kai shi inda za shi?
Na yi ƙoƙari ya saurare ni, ya ƙi saurara ni, ya tsallaka titi kawai ya tafi.
Me yasa baka ɗauke shi ka kai shi inda za shi ba?
Eh, gaskiya lokacin na fita daga hayyacina kuma ga ni yana ta uzurtawa sai mun tafi. Umma, dama akwai wata magana da nake so zan faɗa miki. Amma don Allah bana so ranki ya ɓaci. Ko da baki nuna min a fuska ba.
Ba damuwa, faɗi maganar ka.
Zahirin gaskiya Umma, aurena da Fati ko Zuhuriya ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Akwai wata yarinya da yanzu haka nake so, 'yar Kaduna ce, kuma ita zan aura.
‘Yar waye, waye babanta?
To, ban san ko waye babanta ba, amma dai ta ce min a nan garin yake. Amma zan yi iya bincike na in ga na gano ko waye.
Ai dama ni ba zan matsa maka in ce sai ka auri Fati ko sai ka auri Zuhuriya ba. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma dai ka tantance yadda za ka aura, ba wai so ya rufe maka ido ba.
Amin, insha Allah zan yi. Wani matsala kuma? Ok, ga nan zuwa.
Me ya faru?
Wallahi tallahi ƙawata, ban sani ba, bani da labari.
Kar ki damu Rashin, na san baki sani ba. Da tuni kin zo asibitin. Shi yasa ma da na ji sauƙi na kira ki na faɗa miki.
Sannu, Allah ya ƙara lafiya, da na sani ai da na je asibiti.
Kar ki damu, jikina alhamdulillah na ji sauƙi.
To wai duk menene asalin abin da ya kawo ciwon?
Ciwon zuciya ne.
To menene ya kawo ciwon zuciya?
Ciwon so.
So? Ciwon so dai wanda na sani?
Eh, shi fa. Zuciyata ce ba za ta iya ɗauka ba.
To me ya faru?
Ba zan faɗa miki abin da ya faru ba, domin raina ne zai iya ɓaci, kuma ciwona baya so. Mu bar maganan kawai.
Na Allah ki faɗa min. Wallahi ba zan ɓata miki rai ba. Kin ji? Faɗa min.
Na bi Allah, na bi manzan Allah, ni'imar duniya ba za ta
Dan Allah mu bar magana. Ko baki ji me na ce miki ba?
Wayo kasuwanci na, hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan ɓata komai ba.
Na baka dama, a shirye nake don aure ka.
Kin
Kin tabbata wannan abin da kike faɗa daga cikin ƙoƙon zuciyarki yake fitowa?
Sosai kuwa.
So amma menene ya ja hankalinki ya nuna miki wannan abin da kika shine abin da ya dace?
Saboda na lura kai ne mai sona da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Rayuwar mu da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce a gona. Rayuwar mu da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi.
Sun samu hulawa ɗaya sun tafi su. Daga ba su da wata hujja ko wani abin da za su yi gaba bare su su ɓata masu suna ko makama ba su da.
Naji, to yanzu ita ainihin koken ɗin a ina ka je ka adana ta?
Tana can na ajiye ta wurin da ya dace da ita.
Very good, aikin ka yayi kyau. Yayi daidai.
Wato kana musu aiki a lokaci ɗaya, mu ma kana mana aiki. Kai, wannan duniya, wannan duniya.
Assalamu alaikum. Alhaji, ina wuni?
Ka saki kowa ka kama buwaye, don shi ne bai da iyaka. In zalunci aka ma kai haƙuri.
Zan aura ma Abi.
Duk wanda ya cutar
Zan kuma baka gida.
Ne.
Amma bisa sharaɗi guda ɗaya.
Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu
‘Yata ba za ta zauna da kishiya ba.
Makirci mutum, ha'inci mutum.
Alhaji, dama ina da mata.
Ya zama dole ka sake ta.
Allah za ka iya.
Alhaji, ina ganin ba sai an yi haka ba. Domin ita kanta Abidar ta san ina da mata.
Wannan sharaɗi na ne, ba na Abida ba.
Iyaka.
Kar ka ga kamar taimaka mana za baka isa ba. Mu ne za mu taimake ka. Saboda ‘yata. Na sa a kirawo ka, kana wani ƙin zuwa. Saboda kana ganin ka samu dama. To kai waye?
Alhaji, a dai duba lamarin nan da kyau.
Ai taimakon ka zan yi. Na inganta rayuwarka saboda ‘yata. Idan ka ga za ka iya kai, idan ba za ka iya ba ka bar min ita. In ya so idan ta mutu, ina da kuɗin da zan sayi likkafani in binne ta. Matuƙar baka yarda da abin da nake gaya maka.
Ka saki kowa.
Allah shi ne bai da iyaka.
Ka saki kowa.
Allah shi ne bai da iyaka.